Assalamu alaikum masu sauraro. Barkanku da zuwa tashar Magajin Wilberforce wacce take yaɗa shirye-shiryenta a kan YouTube. A yau ma sabon karatu ne muka zo muku da shi na littafin Magajin Wilberforce, littafi na uku. A karatu na bakwai cikin wannan littafi na uku, idan mai saurare bai manta ba, mun tsaya inda su Ahmad suka shiga cikin wannan kogo. Ba jimawa suka iso cikin dajin da ya kewaye garin, suka samu wani kogo suka ɓoye. Babar ya cire yanar da ta rufe ƙofar kogon, sannan ya shafa kan sandar tsafinsa, lamarin da ya sa kan sandar ya juye zuwa hasken fitila ya haskaka ko'ina cikin kogon. Abu na farko da suka fara gani shine ƙasusuwan mutane bajaja a ƙasa, wasunsu suna riƙe da takubba, wasu littattafai daban-daban. Babu ta yadda za a gane su waye wannan mutane, domin komai nasu ya daɗe da narkewa ya koma ƙashi. Hasali ma babu yadda za a gane yawan shekarun da suka yi a cikin kogon. Wasu daga cikinsu suna ɗauke da zobbuna a ɗayan ɗan yatsansu irin na Ahmad, irin zoben nan da yake ajiye kayan sawa da kayan abinci da sauran kayayyaki. A nan muka tsaya a ƙarshen karatu na bakwai, a yanzu kuma za mu ɗora. Ahmad ya yi wa Cokali inkiya da ya ɗebar musu duk wani abu mai amfani ya ajiye, sannan da shi da Cokali suka danna cikin kogon ko za su ga wani abu sabo. Kogon yana da faɗi da farko, sannan sai kuma wata 'yar siririyar hanya da ta miƙe zuwa cikinsa. Babu komai a ciki sai duhu da ƙura. Babara ya gyara musu waje suka zauna. Ahmad ya duba halittar da suka kama, kunnuwanta dogaye ne matuƙa kamar na zomo, sannan kuma a fiƙe suke suna kallon sama. Kai ka ce suna yi wa doron ƙasa ta farko izgili. Fatar ta fara ce sosai kamar ta Nostalgia, tana da kyawun fuska da madaidaicin jiki. Ahmad ya lura akwai tudu a kan ƙirjinta, saboda haka ya ɗauka za ta iya yiwuwa mace ce. Bayan baitin da Heda ta bar masa na yaren Elburish, akwai baiti akan sunan ƙabilar wannan halitta da ke gabansa. Sunan wannan ƙabila Elvis. Amma abin mamaki babu komai banda wannan. Shin Hidaya ita ma bata san wannan ƙabila sosai ba ne, ko kuma ta sani amma ba ta son gaya masa a cikin baitin da ta bari? Ya sunanki? Halittar ta dubi Ahmad cikin mamaki, ya aka ya iya yarenta? Bayan ɗan lokaci ta amsa da cewa sunana Dinan Dul Sampul, amma sanin sunana ba zai maka amfani ba. Ahmad ya dube ta tsawon daƙiƙa 5 sannan ya ci gaba da cewa zan yi miki tambayoyi, idan kin amsa min daidai zan sake ki ki tafi. Ki yi sani cewa ina da fasahar da zan gane idan kin amsa min tambayoyina daidai ko kuma kin yi min ƙarya. Haƙiƙa Ahmad ba ƙarya ya yi ba, Hidaya ta bar masa fasahar sakika wadda zai iya ganewa idan mutum ya masa ƙarya ko kuma gaskiya yake faɗa. Ahmad ya fara mata tambayoyi da cewa a ina ƙabilar ki ta Elvis suke rayuwa banda wannan gari? Shin ku ne ƙabilar da kuka rayu tun kafin Amra a doron ƙasashen ƙasa? Menene sirrin wannan gari naku da ba a iya fita idan an shigo? Hoton bidiyon da na gani a tsakiyar gari me yake nufi? Menene alaƙar ku da Dattijo Hand User? Sannan kuma tambaya ta ta ƙarshe, menene alaƙar ku da tsohuwar daular Wilberforce? Daga cikin baitukan da Sarki Arion ya bar wa Ahmad ya ga cewa shi ne ya haɗa wannan tsohuwar daula, ya kuma saka albarkatu na sihiri da abinci da kayan izza wanda za su isa mutanen da ke cikin rayuwa tsawon shekaru 5,000 masu zuwa. Arion ya yi hakan ne domin tseratar da iyalansa da sauran mutanensa, yara da mata da tsoffi marasa ƙarfi. Arion ya saka wannan duniya suna tsohuwar daula, sannan kuma ya sauko da ita zuwa ƙasashen ƙasa ana tsaka da yaƙin rukunai biyu. Idan ya yi nasara sai ya ɗauko duniyar ya dawo da ita sama doron ƙasa ta farko, idan kuma bai yi nasara ba sai ya bar iyalansa su ci gaba da rayuwa a ƙasashen ƙasa. Wannan shi ne dalilin da ya sa Arion ya halarci wannan tsohuwar daula. A duk baitukan da Arion ya bari babu zancen ƙabilar Elvis, saboda haka Ahmad ya san daga baya ƙabilar Elvis suka shigo cikin wannan tsohuwar daula. Babbar tambaya nan ita ce, ina asalin mutanen da Arion ya saka a cikin tsohuwar daular, su waye kuma ƙabilar Elvis, kuma menene manufarsu, Kuma me suka yi da wancan mutane da Sarki Eriyon ya bari a cikin wannan tsohuwar daula? Bari mu bar ɓangaren Ahmad mu koma ɓangaren Dattijo Handiyuza. A daidai lokacin da Ahmad yake ƙoƙarin zaƙulo bayani daga fursunan da ya kama, shi kuwa Dattijo Handiyuza ya tsinci kansa a wata duniya ta musamman. Duniyar ba ta da ƙarshe, wani wajen ƙanƙara, wani wajen wuta, wani wajen kuma walƙiya. Da shi da wutarsa da na girinkin Ahmad ta zuƙi duk wannan duniya ta cillo su. Abu na farko da Handiyuza ya fuskanta shine ɓacewa izzarsa. Ba shi da wani ƙarfi ko kaɗan, ko motsi da ƙyar yake iya yi a cikin wannan duniya. Sannan a hankali ƙasa ta fara kama ƙafarsa tana haɗiyewa. A wannan lokaci ya fuskanci cewa ya yi kuskure da ya takali Ahmad. Wannan Ahmad ɗin ba irin wanda ya gamu da shi ba ne a baya shekaru sanda yana da shekaru 51 na izza. Duk da daɗewarsa a duniya da sanin sirrin ƙasashen ƙasa, bai san wace duniya yake ba, ba kuma shi da hanyar tsira. Yanzu haka rayuwata za ta ƙare, in ji Handiyuza kenan a lokacin da ƙasar ta fara cin ƙafarsa. Yana cikin wannan tunani ya ga hannu maɗaukaki ya bayyana ta sama ya finciko shi daga cikin ƙasar da take riƙe ƙafarsa. Hannun yana taɓa shi take ya sume, bai san inda kansa yake ba. Kuma abu na ƙarshe da ya gani shine tsintar kansa da ya yi a fadar sarkin sarki, sarki a sama, sarki a farkon lokaci. Wannan fada ga baki ɗayanta akan iska take. Akwai deba wanda tuni suka wuce matakin lardin deba suka kai matsayin wadin deba guda 10 tsaye suna jiran umarni. Kowanne a cikinsu zai iya kashe Handiyuza da ɗan yatsa kacal. Biyar suna tsaye a ɓangaren dama, biyar kuma suna tsaye a ɓangaren hagu. Akwai wasu dattijai guda biyu a zaune kan ƙaramar kujera, sun saka karagar mulki a tsakiya. Idan kai duba zuwa karagar za ka ga wata kyakkyawar budurwa ce wadda idan ka ganta ba za ka ce ta haura shekara 18 ba, amma a zahiri ta girmi yaƙin rukunai biyu. Wannan budurwa tana da kunnuwa dogaye da farar fata mai haske irin na ƙabilar Elvis. A kanta akwai kambun mulki na Airid mai mataki na 100, abin da babu wanda ya taɓa gani a wannan zamani. Kai hatta dai ba idan ka tambaye su za su ce maka babu Airid mai mataki na 100, amma akan kambun mulkin wannan sarauniya irin wannan Airid suna jere a layi. Kayan jikinta na shuɗin haske ne wanda ya rufe mata tsiraici kuma a lokaci guda ya ɗaukaka darajarta. Idanunta na da ban mamaki. Farin idon ya koma baƙi, shi kuma baƙin ya koma fari. A cikin farin akwai zanen takubba bakwai. Wannan mace ita ce shugabar Handiyuza kuma ita ce ta saka shi aikin gadin ƙofofi wanda duk ita ce ta halicce su tun a farkon lokaci. Babu wanda ya san ainihin sunan wannan mace, amma wanda suka santa sun san ana ce mata Sarkin Sarki, sarki a sama, sarki kuma a farkon lokaci. E, wannan mace, wannan dai mace ce ba namiji ba, amma kuma sarki ake ce mata. Ita ce take mulki a doron ƙasashen ƙasa tun kafin zuwan Amir. Hakan ne ya sa duk wanda ya santa ya san cewa shekarunta ta riga ta girmi yaƙin rukunai biyu. Handiyuza na ganin da ya faɗi ƙasa ya gaisuwa sannan ya buɗe baki zai yi magana. Amma dattijon da ke zaune a ƙaramar kujerar da ke hannun daman sarkin sarki, wanda aka fi sani da wazirin dama, ya ɗaga masa hannu. Yana mai cewa koma gefe mai gadi Handiyuza, muna da baƙi. Yana rufe baki sai ƙofar fadar ta buɗe, ita kanta ƙofar ta kai zira'i 1000 a tsaye da kuma kwance. An yi ta ne da baƙin dinare ziryan, sannan kuma an yi mata ado da farar laya. Mutum 13 ne suka shigo. Mutum ukun farko mai karatu ya riga ya san su, ba wasu ba ne illa Bihanzin da Magiro Nomada da kuma Hannibal. Sauran sarakunan General ɗin biyu sun saka Hannibal a tsakiya. Mutum 10 da ke bayan Bihanzin dukkansu baƙaƙen hankaka ne wanda suka juye zuwa mutane.
Babu wanda a cikinsu bai kai matsayin deba ba. Biyanzin ya yi amfani da sabuwar fasaharsa ta jini uku ya mai da su deba wanda za su iya rikidewa kuma izuwa mutane. Suna shigowa suka tsaya a tsakiyar fadar. Bayan 'yan daƙiƙu Biyanzin ya wuce gaba zuwa karagar da sarkin sarki take kai. Deban da ke tsaye suna gadi suka motsa, amma ina sarkin sarki ta yi musu inkiya da babu ruwansu da wannan al'amari. Sai da Biyanzin ya kai daidai karagar sannan ya tsaya a kusa da ita. Gwiwarsa tana taɓa gwiwar sarkin sarki. Aka wani kallon kallo mai cike da isa kafin duk su biyun su fashe da dariya. Sarkin sarki ta buɗe baki ta yi magana da Elburish. A lokacin kana yaro ɗan shekara 23, ka zo neman aure na a wajen mahaifina. Ya ce maka baka kai ba. Ya ce idan ka mallaki fasaha mai girman izza ka dawo. Ka fiye na ci Bihanzin, gashi ka ƙara dawowa, amma tun da ka takura zan aure ka, amma sadaki na shine karagar doron ƙasa ta farko, kujerar tsohon can Kuyuri Sa'ai. Ya tsufa, kashe shi a yanzu ba zai maka wahala ba, ko ba za ka iya ba. Bihanzin na jin haka ya fashe da dariya yana mai cewa kafin mu je ga Kuyuri Sa'ai ya kamata mu fara da share doron ƙasashen ƙasa. Dama can naki ne, kuma yanzu zan dawo miki da abinki. Sarkin sarki ta haɗe rai tsawon lokaci kafin daga bisani ta ce, tsoron Kuyuri Sa'ai kake ji? Bihanzin ya ɗora hannunsa a kan cinyarta ya ce, Ekwatora, kurkukun bango da kuma ɓangaren kudu da arewa na doron ƙasashe inda ake bautar Jinzidal za mu gama da su a cikin kwana 60 masu zuwa. Na gama tsara komai da komai a rubuce. Wannan kenan. Bari kuma mu koma kwana 7 kafin shiga Armad tsohuwar daula. Sashen Ekwatora ɓangaren Ikenga. Bayan gama 'yar gajeriyar fafatawa tsakanin Ikenga da Nusi, Ikenga bai koma masaukinsa ba. Kai tsaye wuce zuwa wani daji kimanin tafiyar kilomita 9,000 daga inda yake. Wannan daji dai ba baƙo ba ne, domin kuwa a nan ake aiwatar da gasar baƙar guguwa wadda ke zaɓar wanda zai yi shugabanci a sashen Ekwatora. A wajen aka zaɓi Nusi ta zama sarauniyar sashen Ekwatora na shida. Tun daga nesa za ka hangi ma'aikata sanye da kakin sojoji fari mai ratsin baƙi suna ta kai komo. Babu wani mahaluki da yake da lasisin zuwa wannan guri kowaye shi. Kai, hatta sarakunan Ekwatora an ƙayyade musu lokacin zuwa wannan waje, sannan kuma idan suka zo sai an caje su matuƙa kafin su shiga. Abu ne sananne an hana shiga sashin wajen da makami, saboda haka ko wuƙa babu wanda za ka gani da ita sai ma'aikatan su kaɗai. Su ma kuma ma'aikatan ba sa shiga ainihin cikin wajen da makami, idan za su shiga sai dai su ajiye shi a waje. Abin mamaki, Ikenga na dira a kusa da wajen, kai tsaye ya wuce ta tsakankanin mutanen, amma babu wanda ya ce masa ƙala. Wajen da an raba shi gida uku, akwai waje na farko wanda ya haɗa da manyan bishiyu na darbejiya a jere a layi sun yi wa waje na biyun ƙawanya. Waje na biyun ba shi da faɗi sosai, kuma yawancin ƙasar wajen akwai zanen hatimi a kanta wanda yake hana duk wata halitta wucewa. Akwai haske da ke tashi lokaci-lokaci daga wannan hatimai. Hasken yana ba da launi-launi, wani baƙi, wani fari, wani ja, wani shuɗi. Waje na uku kuwa shine waje a tsakiya, yana da faɗin zira'i 1000 ta kowane ɓangare. Wani irin ƙaton dutse ne ya tokare kowace ƙurya gabas da yamma, kudu da arewa. Saboda girman duwatsun ba a ganin abin da ke gabansu sosai. Ikenga ya ƙuƙuta ya wuce dukkan masu tsaron wajen ba tare da sun gan shi ba, sannan ya bi ta tsakankanin duwatsun ya shige ciki. A tsakiyar wajen wani wawakeken rami ne wanda ba a gano ƙarshensa, wata irin iska baƙa ƙirin tana juyawa a cikinsa. Idan ka ƙura wa iskar ido sai ka ji tana jan ka ciki kamar mayan ƙarfe. Sauti mai firgitarwa yana tashi daga cikinta. Ikenga ya riƙe ɗaya daga cikin duwatsun ya tsaya. A ransa yana cewa ko ni idan na ƙarasa kusa halaka zan yi. Can bayan ɗan lokaci ya zaro wani ƙyalle daga aljihunsa. Idan ka lura da wannan ƙyalle za ka fuskanci ɓangare ne daga rigar da Nusi ta saka a lokacin fafatawarsu da Ikenga. Babu wanda ya san yadda aka yi, amma Ikenga ya faki idonta ya yagi wannan ƙyalle na rigarta ba tare da ita kanta ta sani ba. Ƙyallen na bayyana ya ba da haske ruwan ɗorawa.
Ikenga ya yi murmushi sannan ya ɗauko wata farar laya daga cikin aljihunsa. Layar tana bayyana ita ma ta ba da haske ruwan ɗorawa. Wani murmushi na murna ya bayyana a fuskar Ikenga. Nan da nan ya mai da ƙyallen aljihunsa ya juya ya ɓace. Ba jimawa ya dawo masaukinsu inda ya tarar da Dennis Ururu a ciki. Ikenga ya dube shi ya ce, "Baka fita ba ne?" Dennis Ururu ya gyaɗa kai a hasale ya ce, "Mutanen garin nan 'yan ƙauye ne, sun fiye kallo." Ikenga ya shiru yana kallonsa kafin daga bisani ya fashe da dariya. Yana cewa, "Baba Dennis, ai dole su kalle ka, sun ga Basamudi. A wannan zamani babu Samudawa irin ku da yawa. Duk wanda ya gan ku dole ya ɗaga ido ya kallo. Ranar da na zama sarki zan nuna wa kowa kai, daga ranar an daina kallon ka." Dennis ya haɗe rai ya harari Ikenga, shi ma ya san dalilin da ya sa ake kallon sa kenan. To amma abin da ya ba shi haushi shine ya riga ya rage girman jikinsa ta hanyar amfani da wani sinadarin magani, amma duk da haka ba a daina kallonsa ba. Kuma a sashin nan na Ikutura akwai gari na musamman wanda yake ɗauke da Samudawa. Hasali ma babban sarkin sashen Ikutura shi ma labari ya zo cewa Basamude ne. Ikenga dai murmushi kawai ya yi, ko kaɗan bai ɗauki hararar da Dennis ya yi masa wani abu ba. Idan akwai wani mutum da Ikenga yake girmamawa a faɗin duniya bai wuce Dennis Ururu ba, domin da shi suka fara shiri kuma ga dukkan alamu da shi za su gama wannan shiri. Ikenga ya zaro ƙyallen rigar Nusi daga aljihunsa tare da farar laya da ya yi amfani da ita, ya nuna masa yana cewa, "Wannan laya Hidaya ce ta haɗa ta, saboda haka tana ɗauke da wani gutsire na izzarta. Wannan ƙyalle daga jikin Nusi na yanko shi yana ɗauke da wani gutsire na izzarta. Dukkan wannan abubuwa guda biyu sun ba da launi iri ɗaya da na gwada su da baƙar guguwa. Baba Dennis, shin ka gane mai nake nufi?" Dennis ya yi firgigit ya miƙe ya ƙwace ƙyallen da layar yana jujjuyawa. Sannan ya dubi Ikenga ya ce, "Ni kuwa na gane. Ba na gaya maka dole akwai abin da ya sa wannan yarinyar Nusi ta zama sarauniya a sashen Ekwatora ba? Ka ga yanzu mun samu dalili. Ta yaya za a ce wani bare daga can wani sashi da ba shi da alaƙa da Ekwatora ya zo ya ci gasar baƙar guguwa? Dole ne wani ne ya taimaka mata. Na yi tunanin mutane da dama, amma ban taɓa tunanin Hidaya ce ta taimaka mata ba." Ikenga ya ja dogon numfashi sannan ya ce, "Kuma ta wace hanya Hidaya ta taimake ta bai shafe mu ba, babban abin da ya shafe mu shine Hidaya ce ta taimake ta ta zama sarauniya. Wanda hakan ke nuni da cewa Hidaya tana da iko akan baƙar guguwa. Ban san ya aka Hidaya ta samu wannan iko ba, amma na san cewa idan na bari wani ya mallaki ruhin Hidaya to lallai zai kawo min cikas a shirina. Saboda haka ya zama dole na shiga gasar samun ruhin Deba na Hidaya." Dennis ya yi shiru yana tunani kafin daga bisani ya ce, "Muna da ruhin Deba a hannu wanda ya kai matsayin ruhin Hidaya idan ma bai fi ba. Ka riga ka gama sabawa da wannan ruhin Deba, kuma a yau idan kana so za ka iya shiga matakin Deba. Kamar yadda ka ce idan wani ya mallaki ruhin Hidaya zai iya jawo mana cikas. To amma ba dole ba ne. Duk wanda zai mallaki wannan ruhi ba lalle ba ne ya san alaƙar Hidaya da baƙar guguwa. Sannan kuma akwai hatsari matuƙa a cikin gasar mallakar ruhin Deba. Ka fi kowa sani kai da ka taɓa shiga." Ikenga ya yi shiru tsawon lokaci ya samu waje ya zauna yana ta tauna magana a cikin ransa. Lallai gasar samun ruhin Deba tana da matuƙar wahala. A ƙarshe ma akwai yiwuwar kowa ya rasa ruhin. Ya taɓa gwadawa bai ji daɗi ba, domin kuwa da ƙyar ya sha da ransa. Amma duk da haka idan bai shiga ba akwai yiwuwar wani ya mallaki ruhin, wanda kuma hakan zai iya jawo masa matsala a cikin shirye-shiryensa na mulkar duniya. Ikenga ya numfasa ya ce, "Kada ka manta akwai sarakunan Ekwatora wanda sun daɗe suna bincike kan dalilin zaman Nusi sarauniya, kuma kawo yanzu na san dole wani daga cikinsu ya gano wannan sirri. Ba zan iya bari kujerar Ekwatora ta kuɓuce min ba, domin ka san shirina duk zai wargatse idan hakan ta faru. Yau kwanan Hidaya 28 daidai da mutuwa, a yau ruhinta zai shiga kwazazzabon mutuwa da ke Babila a ƙasan doron ƙasa ta bakwai. Na yanke shawarar shiga wannan gasa, saboda haka ka shirya, da kai za mu je wannan waje." Dennis ya yi ajiyar zuciya domin ya san ba zai iya canza wa Ikenga zuciya ba. "Na ji, Za ka shiga gasar, to amma idan ka yi nasara, mai za ka yi da ruhi? Ikenga ya murmushi tare da amsawa da cewa, Baba Dennis, kai ka riga ka zama deba, da kai zan ba ruhi. Bi Ururu yana da hanyar da zai shiga deba ba tare da ruhin deba ba. Tsakanin Kana da Daddara zan ba wani wannan ruhi. Kaga idan na ƙarasa haɗewa da ruhina na zama deba, Bi Ururu ya zama deba, muna da deba guda huɗu kenan a cikin tafiyarmu. Dennis Ururu ya gyaɗa kai, lallai mallakar ruhin deba yana da matuƙar muhimmanci wajen ƙara wa runduna ƙarfi, sai dai kuma akwai hatsari a cikin haka. Amma ya yadda da ƙarfin Ikenga, saboda aka yi amince suka fara shirin tafiya wajen wannan gasa ta ruhin deba. Bari mu motsa doron ƙasa na huɗu, sashen arewa, garin Jekis. A nan za mu dasa aya a wannan karatu na littafin Magajin Wilberforce, littafi na uku. Sai a biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada manta danna mana subscribe, a danna mana like, idan kuma kuna da tambaya ku yi ta a comment. Ku biyo mu a shiri na gaba.